Da farko Alqur'ani ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wannan aya tana nuna mana manzon Allah ya fi kowa, ya fi komai, ya fi ka fiye da karan kanka kai. Kuma ayar ta ci gaba da cewa matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyaye ne na duk wani mu'mini. To sai da Khadija tana cikin wannan mukami, ita ce matar manzon Allah ta farko. Wannan malamai duk sun san wannan. Sannan na biyu, ba da gudunmawa tun daga fatauci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi a cikin dukiyarta. Wannan magana ce mai ainihin faɗi, ita ma maganar fatauci. Sannan maganar zaman kogon Hira da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi a cikin dukiyar Sayyida Khadija nan wadda take zuwa gurinsa ta kai masa abinci a kogon Hira, koko idan ainihin wannan guziri ya kare, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya karɓi guziri a gurinta. Wannan babban nukuda ce wadda duk wani musulmi mumini ba zai manta da wannan ba. Sannan kankat wahayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu na farko gurin sai da aka ya to, kuma ta ci gaba da bayani a cikin akhlaqu Rasulullahi wanda Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim ɗin nan, sai da aka ta ci gaba da lissafa manzon Allah su. Ko ba komai, musulunci yana nuna mana muhimmancin mata a cikin addini, sai da aka ta ba da wannan gudunmawa. Sannan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu in banda sai da Ibrahim al-Mu'azzam, duk 'ya'ya ne na Sayyida Khadija, sharifan nan, musamman 'ya'yan Sayyida Fatima da Sayyidina Aliyu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a haƙƙin zuri'ar manzon Allah, qul la asalukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Kaga wannan manya daga cikin ahlul baiti, waɗannan jikoki na Sayyida Khadija. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai manta wannan alhairi ba. Manzo Allah baya manta da alhairi, yana girmama Sayyida Khadija har bayan wafatinta domin bai mata kishiya ba. Kuma yakan yanka akuya kusan da guda ya raba gurin ƙawayen Sayyida Khadija saboda riko da husnul ahadi. To kyawu da babban abin da muke duba a makarantar maulidi, kwaikwayon halin manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
A tarwata muna godiya Sheikh Malam Aminu Mai Diwani, wanda shi Sheikh Malam Aminu Mai Diwani shine hakikin malam.